Jama'a masu kallon mu da sauraron mu akan tashar Nazari TV, barkaku da waraka, barkaku da sake kasance tare da mu a cikin shirin nan namu mai suna Gwanayenmu. Shiri mai suna Gwanayenmu shiri ne wanda ke tattaunawa da gwanayenmu masu gabatar da wasannin kwaikwayo da filimomi da kuma abin da ya shahi mawaƙanmu da sauransu. A yau shirin namu ya yi kicibis da babban mawaƙi wanda yake kiɗa da kuma waƙa, shi yake rubutawa da sauransu. Kamar yadda za ku iya kasance tare da mu a cikin hirar za mu gabatar muku da ita tare da babban wannan mawaƙi namu kamar hakan ga.
Cikin wannan harka ta waƙoƙi da filmomi, ina son in cimma abubuwa da yawa. Yau ina son na farko, sunana Sahabi Umar Nijar. Aikina shine waƙa da kuma compose na music. Abin da ya bani shawa ni zaɓi in zama mai composen waƙa shine na ga waƙa tana da abubuwa da dama, kaman tana faɗakarwa, tana kawo, tana isar da saƙo. To sai nake ganin kamar in kana son ka isar da saƙonka ga jama'a na duniya, to ka bi ta fannin waƙa. To lokacin da dai na fara harkan waƙa ina rubutawa tun 2003 na fara dai rubutawa. To daga wannan lokaci zakkuwa yanzu ina da kaman album kusan tara haka. Duk yawancin waƙoƙina gaskiya na al'adu sun yi yawa, ko ka ji goge, ko ka ji gurumi, ko ka ji kalangu. Amma ina yin na zamani su ma. Eh to, a gaskiya cikin al'amarina na waƙa, ƙasa biyu aka gayyace ni, ko in ce maka uku. Ta ukun shine ban shiga cikin ƙasan nesa ba, irin Benin, ita ban yi nisa ba, kai kai ɗin ƙasan ne aka gayyace ni. Na je Cote d'Ivoire, ƙasar Cote d'Ivoire Abidjan, su ma sun gayyace ni. Najeriya ma na je, shi an gayyace ni har zuwa iyaka da Kamaru wajen Kalaba duka na je cikin harkar wasanni. Waƙar da ta hiddo ni wadda an ka sani cikin waƙoƙina ita ce waƙar soyayya wadda nika ce soyayya ce ta sa na zama tamkar bawa. To wannan waƙa ƙauyuka da birane mutane suna yayinta sosai. Sai kuma ta biyunta ita ce waƙar yau ga sautin arewa dogon dutse jihar mu ce. To wayannan waƙoƙin biyu su ne waɗanda suka sa aka sani cikin harkokin waƙa. Waƙar da Abba Kandamiyata ita ce wadda nake cewa Nijar ƙasar mu ke muka yin alfahar da ke, Nijar, Nijar, Nijar ƙasar mu ke muka yin alfahar da ke. To ita wannan waƙar ban daɗe da na yi ta ba. To wannan waƙa ita ce a yanzu dai gaskiya Abba Kandamiyata. To ni lokacin da baiwa waƙa take zo mini gaskiya lokaci biyu ne. Lokacin balaguro, kamar ko ina saman mashin moto haka, ko ina cikin mota, ko kuma da dare lokacin da aka yi shiru mutane sun yi kwana. To cikin wayan ga lokacin biyu ne baiwa waƙa take zo. To abin da ya bani wahala a cikin harkar waƙa wanda ba zan taɓa mantawa ba, wani ƙalubale ne na shiga, amma ba a nan cikin ƙasarmu ba. Na yi ma wani mai gidana waƙa da an Najeriya. To na fuskanci jarabawa wadda har abada ba zan taɓa mantawa da ita ba. Na kai kusan wata 6 Ina son in gan shi, ana korata. Amma ranar da Allah ya sa ni gan shi kuma ran nan ya walaƙanta ni, sai da ni yi hawaye. Alhali daga Najeriya da na taso ni tahowa ta, da kwana 3 Allah ya gwada mini sakamakon wahalar da ni sha. Sai gashi waƙa duk gudan garin na Najeriya ko ina waƙar tawa ake yayi. Shi ne mahwarin kuma in fara sanin daɗin kuɗin waƙa. Sai gashi ya kira ni yana bani haƙuri, ya ce ai na ji an ce na yi ma walaƙanci da sauransu. To wannan wahala har abada ba zan taɓa manta da ita. Cikin sha'anin waƙa na fuskanci ƙalubale da dama, sai dai a ɗan ba da saura. Domin lokacin da na fara harkokin waƙa, to lokacin nan babu harkar waya. Da aka je gida sai aka ce ma ma'aihina ai wane yana can ya zama ɗan daudu, babu abin da yake yi sai yana bin mata suna raye-raye da sauransu. Sai tsoho ya rubuto mini letter ya ce maza maza in dawo gida. Da ya zo ya yi min faɗar da yake mini, shi kenan sai ni ce to duk abin da ba ku so ni kuma ban sake shi. Na zauna gida haka nan haka nan a nan sai mai gari wan babanmu ya ce kai na ga wane ya zo wanda bai taɓa yin kamar sati 2 ba ko kwana 10 gida. Na ga kamar ga yana ya kai cikin wajen sati 2, kusan kwana 10 ma sati 2 yana nan. Sai tsoho yake ce mishi ai babu abin da yake yi can sai raye-raye da wani abu. Shine ni ce mishi maza maza ya dawo gida in dai wannan abun ne. Shi kenan sai mai gari ya ce mishi a'a. Yana shaye-shaye an ya ce mishi a'a. Ko sigari wani bai sha. Ya ce to ka san inda Allah ya abincin mutum? Da haka ka tai ka bar shi ya je ka yi mai addu'a Allah ya ba shi sa'a. To ka ji dai abin da na ƙalubalanta cikin harkokin waƙa. To amfanin waƙa ko gudunmawa a cikin ƙasa ga al'umma shine, kaga na farko waƙa dai faɗakarwa ce. Sannan ta hanyar waƙa ake sanin ƙasa duk duniya. Na biyu, tallata al'adun ƙasa. Na uku, shigo ma ƙasa da kuɗi a cikin ƙasa. Kenan kaga waƙa tana da mahimmanci sosai ga ƙasa da kuma al'ummar ƙasa. Nasarori da yawa, ci gaba kuma da yawa. Domin sanadiyar waƙa na samu daraja fiye da yadda ba kai tunani ba. Kuma saboda waƙa na shiga inda ban taɓa tunani ba. Sannan a ciki na yi aure har mata biyu. Yau ina da kusan 'ya'ya shidda. Kuma duk cikin aikin waƙa ne na samu wannan. Kenan kaga an wuce ma maganan ma ci gaba. To mawaƙan da nake koyi da su group ne. Kaman su ne group Aka Zama. Su ne group wanda ya hi burge ni kamar cikin tahiyar waƙa. Kuma duk idan mutum ya ji launin tahiyar waƙa ta, za ka ji kamar yanayi ne na Aka Zama Deduci. Mawaƙin da nake so in zama kamar shi shine Alpha Blondy. Saboda ya zama international, kuma Alpha Blondy mawaƙa ne waɗanda ba su demode. To shi nake so a ce na zama kamar shi. To, shi ɗauka kai wani bi zauwa yake, amma ga mutane mara tunani, wasu kuma ba su sanin sa'ad da suke tsintar kansu cikin wannan yanayi. Duk in dai ba Allah ya yi ka star, to bisa kan wannan ba ka iya yanke hukunci. Amma ni a rayuwata ba ni da niyyar wannan tsari na ɗaukar kai. Menene ɗaukar kai? Kamar yanzu in ka samu ka zama tauraro, Allah ya sa ka samu ɗaukaka, ka ga wani bi ai ma vocal ba ka buɗewa, a kira ka ba ka ɗauka da sauransu, ko kuma mutane na tarbonka kana mace huska. To duk wanda ko yake yin wannan ya manta da cewa Allah nan da ya ɗaukaka ka, wata rana za ka dawo ƙasa. Shi ne duk yawanci masu sa ɗaukaka cikin harkar star, to ba Kamar masu gajeren tunani ne, sai kana ganin wannan ɗaukaka da Allah ya yi ma har abada tana nan, sai ka mutu da ita. Me in kana tunanin cewa kamar yadda Allah ya ɗaukaka ka, gobe war haka ka faɗi wani ne, wallahi ba za ka sa ɗaukaka kai cikin ƙwaƙwalwarka ba. Abin da mutane suka yi yawan tambaya ta, suna son waƙoƙin soyayya. Su mutane suka yi yawan tambaya ta. Sai in ce musu gaskiya ne, soyayya abin yi ce, amma mu mun yi karkata bisa kan waƙoƙin al'adu. Duk da ina ɗan taɓa waƙoƙin soyayya, amma na yi karkata bisa waƙoƙin al'adu, haka nake kwatanta musu. Eh, cikin mawaƙa aminai na su ne akwai Mito Baban Fele, akwai Jafar Anzali, akwai Nafi'u S Cica, sannan akwai Hamza Ɗan Hilingi. Wannan cikin harkar waƙa su ne aminan da nake mu'amala da su. Bayan mawaƙa, Adamu shine aminina, saboda Adamu babu wani abu nawa da bai sani ba, shi ma haka zalika babu wani abu nashi da yake ɓoye min. Tare muke komi. Yau in yau wani abu ya same ni, sai Adamu ya ji shi. In yau wani abu ya samu Adamu, yau ina ji shi. To, a da dai mutanen da suka zauna cikin studio ina suna da yawa, da yake ba zama ake ba, in wa'inga suka zo suka zauna suka yi nasu yayi su tai a ɗauki wasu. Na yaye yara wa'inda gaskiya bai iya kawo maka misali, amma suna da yawa. Tun ɓangaren ma lokacin muna harkokin raye-raye na Samariya, shi ma akwai yara da yawa da muka yi reno, a yanzu suna cin gishin kansu. Kuma ɓangaren studio akwai yara da yawa waɗanda muka yi reno suna cin gishin kansu. Yanzu a taƙaice ina riƙe da yaro ɗaya wanda yake nan muna aiki tare da shi a studio ɗina. To, ni ina compose ne, amma akwai makaɗa. Dole in dai za ka yi aiki sai ka kira mutane, aiki bai yi mutum guda. Lalle ina arrange, kuma wajen arrangement akwai masu gidajenmu, ko in ce mai gidana, wanda duk wani aiki wanda zan yi arrange dole sai na tura mishi ya saurara, shine Maitre Bat. To, gaskiya sai in ce maka dai, in yi maka rankatakaf, gaskiya mawaƙa na Nijar rankatakaf, duk wanda ka san huskar sani ne, sai in ce maka ina da dangantaka da mu'amala da su domin ina da studio. Sauran kuma ana gaisawa da sauransu. To, yawanci dai gaskiya duk muna da mu'amala kyakkyawa tsakanina da su. Eh, cikin mawaƙa aminai na su ne akwai Mito Baban Fele, akwai Jafar Anzali, akwai Nafi'u S Cica, sannan akwai Hamza Ɗan Hilingi. Wannan cikin harkar waƙa su ne aminan da nake mu'amala da su. Bayan mawaƙa, Adamu shine aminina, saboda Adamu babu wani abu nawa da bai sani ba, shi ma haka zalika babu wani abu nashi da yake ɓoye min. Tare muke komi. Yau in yau wani abu ya same ni, sai Adamu ya ji shi. In yau wani abu ya samu Adamu, yau ina ji shi. Yawwa, wannan gaskiya na ji daɗin wannan tambaya. Na taɓa hitowa cikin fina-finai da dama. Film na farko wanda na fara hitowa da cikin shi shine film ɗin Musabaha Film Production mai suna Hairam. Na hito a nan. Sannan muna wasan kwaikwayo tare da Mr. Kabba da cikin kamfanin Musabaha Film Production. In ka ɗauka cikin film ɗin Mitu Baban Fele, Son Ƙasa, nan ma na zama jarumi a cikin tahiyar. In ka ɗauka film ɗin Jafar Anzali, na hito a matsayin Mako, nan ma na hito a matsayin jarumi, amma cikin wasan barkwanci. Sannan film ɗin Alternative, nan ma na hito secondaire ciki na Delu. Cikin harkar film yawanci na taka role ɗin wasan barkwanci, shine na takawa. To, ganin ni kaman ya fi dacewa da ni, kuma idan ina yin shi kai kanka Duk ɗan kallo sai nake ganin sun yi ganin shawa abun. Da ina juyen role role na acteur da sauransu cikin film. To amma sai ni ga wadda ni fara juyen role ɗin Makko, sai ni ga na hi samun karɓuwa bisa kan tahiyar wancan. A gurina akwai saura, bai cika ba, amma na sami abubuwa da dama, alhamdulillahi. Amma akwai saura, domin cikar gurina shine in ga yau saƙon da nake nan ina badawa, 'yan ƙasa sun yi amfani da shi. Me yasa nace ma gurina bai cika ba? Har yanzu waƙoƙin da nake na gargajiya, gurina ina son a ce hatta da wani bature ya shigo ƙasar Nijar ya yi sutura irin ta shigan Nijar ya hita da ita ƙasar waje. To har yanzu akwai saura. Cikin wannan harka ta waƙoƙi da filmomi, ina son in cimma abubuwa da yawa. Yau ina son na farko in zama star wanda duk duniya ta san ni. Sa'annan duniya ta yi alfahari da fina-finaina da kuma waƙoƙina. Wannan shine gurin da nake so in cimma. To gaskiya ɓangaren gudunmawa na taɓa samu, amma ɓangaren harkar siyasa ne. Su suka tallafa mini cikin al'amarina. Allah ya taimaki Hajiya Fati Balaraba tare da mijinta Albade. A gaskiya cikin tsarin harkokina sun tallafa mini. Sannan akwai Honorable Hamma Zada, shi ma cikin tahiyar al'amarina ya tallafa mini. To ina da mashawarta kaman da dama, amma zan iya kawo ƙalilan daga ciki. Mashawarta ne, mashawartan da suke bani shawara cikin aikina. Kaga na farko akwai Tonton Metir Bature, sannan akwai Mamman Sahabi Darakta, sa'annan ina tare da Adamu, Oga Adamu, shi ma mai gyaran motuna, yana bani shawarori akan aikina. Sannan akwai irin su Rejiyeto, su ma duka suna ba mu shawarori akan ayyukan da muke yi, da su Mito Baban Fele da sauransu. A rayuwa abin da ke sa ni farin ciki, in ga wanda ke da arziki yana taimaka ma mara ƙarfi, shi yake sa ni farin ciki. Abin da in na ji shi yake ɓata mini rai, kamar in ji ana kawo wasu abubuwa wanda za su taɓa addinina. Wannan in na ji su yana ɓata mini rai kamar in yi kuka. To kiran da gare ni zuwa ga hukumomi ne na ƙasanmu. Ina bara da sunana da sunan artiste nigérien, don Allah su yi muna duk kokowar da za su yi, su kawo muna YouTube, wakilan YouTube a ƙasar Nijar. Domin wannan shine zai ba mu daman mu ƙara yaɗa al'adunmu su bi duk duniya. Shine kiran da ke gare ni.
Tirƙashi jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da musamman ma wannan gwarzo namu Sahabi Umar Studio Sa'a, wanda kun dai ji shi yake kiɗa kuma shi yake waƙa, asali ma shi yake rubuta waƙoƙin da duka yake gabatar da su. Kun dai ji irin gwagwarmayar da ya yi fama da ita, sannan bayan waƙar kuma yana ɗan taɓa shiga cikin harkar wasannin kwaikwayo da filmomi da sauransu. Da haka muna godiya da wannan musamman tattauna da muka samu gabatar da ita tare da Sahabi Umar Studio Sa'a. Masu kallon mu, sai in ce da ku, ku kasance tare da tashar tamu ta Nazari TV a kowane lokaci. Sannan kar ku manta ku dinga yi muna abonné domin samun sababbin abubuwan da za mu ɗora muku akan wannan tasha tamu ta Nazari TV bisa kan YouTube da kuma a Facebook. Sai in ce da ku a kasance tare da Nazari TV, hasken al'umma.